Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na nan gidan Radio Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata kotu a nan Kano ta aike da wani matashi gidan maza bayan da ya yi ƙasa-ƙasa da wani yaro ɗan gidan mai ƙosai gami da ɓarar da kaskon da ake tuya. Idan kun biyo mu kwa ji dalili. To sai dai fa wannan na zuwa ne a dai lokacin da alkali ke cikewa wani matashi holama, shi kuma bayan ɗauke mashin ɗin maƙocinsa, ko da yake ya ce aro fa ba sata ba ce. Shi kuwa wani matashi a nan Kano ya nemi zawarawan masu kuɗi ne da su dubi girman Allah da ma'aiki su dinga tunawa da albasa idan sun tashi bawa ya kuwa ruwa ta fuskar neman mijin aure. Akwai labarin wani ba'indiye da yake bikin cika shekaru 66 ba tare da ya yanke farce ba. Su kuwa matuƙa a daidai sahu a nan Kano na neman 'yan karota ne da su daina takurawa rayuwarsu kan abin da bai taka kara ya karya ba, duka ta cikin wannan shiri na Inda Ranka. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda masu azancin magana kan ce ka sha kallo. Kuma a yau ma kamar kullum kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Inda Ranka gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da ta sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa ka shafa kan maraya ta hanyar sa shi jin daɗi, ba fa wai ka sirrita shi ko ka bashi abinci ba, ya fi ɗan adam ya kwana yana sallah falala a wajen Allah. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Inda Ranka da kallon yadda cimaka ke neman hana kishiya tarin mura ta hanyar nuna isa da mallaka a zamantakewar yau da kullum, a dai lokacin da tun kafin a zo wannan gaba na masifar tsadar rayuwa, daman hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa za a zo wannan gwadabe, tun da dai alƙaluman da ta fitar tun a shekarar da ta gabata sun yi tsawar gwamun jaki ne kan cewa manoman ƙasashen da ke Afirka da Sahara za su gane Barna gabas take. Mai sauraro, ɗan kware-kwaren burkicen da filin Inda Ranka ya gudanar dangane da yadda alaƙa ke tafiya tsakanin al'ummar da ke haɗuwa a wuraren sayar da abinci irin su teburin mai shayi, wajen da ake sayar da garau-garau abincin talaka, na nuni da cewa kaso mai tsoka na jama'a a irin wannan kadami fuskar shanu suke yi idan suka yi tozali da waɗanda suka sani a irin waɗannan wurare yayin da suke karɓar abinci ko kuma suka zauna suna ci, yanayin da ke nuna yadda ruwa ba fa ya taɓa yin tsami banza. Domin kawai yadda filin Inda Ranka ya lura, wasu mutanen a yau ko baka yi musu bismillah ba, matuƙar dai za su ganka kana cin abinci, to hannu kawai za su saka. Idan ka jingine maganar waɗanda su kawai su kawai shine su jira ka yi musu bismillah kafin saka hannu. Shin ko saboda me yanzu mutane ke yawan ciccin magani idan suka ga abokinsu a wajen sayan abinci, ko da kuwa ba cewa zai yi sai masa ba? Wannan ita ce tambayar da muka yi wa wasu mutane da muka samu a wajen sayar da abinci a nan Kano.
Idan bai ci magani ba, zuwa za ka yi ka tsoma mai hannu, amma idan ka gan shi a murtike, kai ka san ba sauƙi.
Gaskiya ni abin da yasa ina cin abinci nake cin magani, saboda ina cikin cin abinci ko sai ga abokaina ko wannan ya zo ya ja ya ja, wannan sun ci, ni ban koshe su koshe ba.
Abin da yasa mutane suke cin magani idan suna cin abinci, da idan mutum ya zo ya sa maka hannu, idan kuka cinye za ku je ku karu wani. Ai idan ka ci maganin nan, to shine ba wanda zai zo ya sa maka hannu har ya ce zai ci maka.
Ita ma wata bayar Allah da ke sayar da abinci kuma ta saba tara mutane ta gaya wa filin 'yan jaran kan cewa tabbas akwai canjin ɗabi'un kwastomomi a wannan jikon saɓanin shekarun baya.
Kaga yanzu tsada ta yi yawa, da ana bismillah, yanzu ba a yi. Kowa ƙoƙari yake yi ya dan samu. Kaga da idan wani siya zai siya wani, wani kuma iya cikin cima zai ce bismillah. To a yanzu ƙoƙari yake, ana hira ana cin abincin har a cinye dai kaga kwano. Yanzu sakamakon tsadar rayuwa ta yi yawa.
Mai sauraro, akwai wani labari da ya faru a ƙaramar hukumar Kiru ta jihar Kano, inda wani matashi ya tattaka wani yaro mai sayar da ƙosai da koko bayan ya barar da kokon gami da yin shot da kaskon tuyar kosan, wai saboda gyatumarsa ta hana shi bashi, yanayin da ta sanya alkali iza ƙerarsa zuwa gidan maza bayan ya amsa laifinsa gami da kare matsayin da ya ɗauka ɗin da cewa yunwa ce sila. Yanzu sai labarin wani mutum da ya garkuwa da mai ɗakinsa tsawon shekaru 12. Shin ko me ya zafi haka? Wakiliyar mu Zinira Garba Balladi na da ci gaban wannan labari.
'Yan sanda sun cafke magidancin ne kan zargin yin garkuwa da matarsa na tsawon shekaru 12 a cikin gidansa. Mutumin mai kimanin shekaru 55 ɗan ƙasar Jamus ya shiga hannu ne bayan gano tsare matarsa da ya yi cikin mawuyacin hali, ga kanta a aske a cikin gidansa da ke ƙasar Faransa. Matar mai kimanin shekaru 33 ta shaidawa jami'an tsaro cewa mijin nata ya yi garkuwa da ita ne na tsawon shekaru 12, amma mijin ya musanta, inda ya ce matar tasa tana fama da cutar kansa ne, kuma yana ƙoƙarin kula da ita. Wasu rahotanni sun ce an gano matar ne, wadda ita ma 'yar ƙasar Jamus ce, a cikin uwar ɗakin gidan nasu, kanta a aske, yunwa ta galabaitar da ita. Wani jami'in kula da lafiya ya ce gwaje-gwajen da aka yi wa matar ya nuna cewa babu wadataccen ruwa a jikinta.
To Allah ya kyauta, yanzu sai taɗin aure, inda wani matashi ya leƙo wannan fili na Inda Ranka yana mamakin manyan matan da aka mutu aka bar musu dukiya ko kuma tsautsayi ya sa suka rabu da mazajensu, kuma suna da data a hannayensu sosai da sosai, amma abin takaicin sai su ɗauki tsawon lokaci babu miji, har ma kuma wasu mutanen 'yan gaza gani ke yi musu kallon tamkar suna ɗan yin miƙar da ta wuce tsayin mayafinsu ne. Bisa wannan tsinkaye da dogon nazari da wannan matashi kan wannan matsala ne ta sanya ya ga ya dace ya leƙo wannan fili na Inda Ranka domin shawartar irin waɗannan mata da kada su bari kansu ya dinga kullewa a lokuta irin waɗannan domin shi martabar galan murfinsa.
Duba da na ga da mata da yawa da suke aiki kuma ba su da miji, da ki ta zama a gida kina ci da kanki da sauran mutane, gwara a ce auren kike ci da kanki ma, ina ga zai fi miki rufin asiri da kuma martaba da daraja da kima da zaki samu daga gurin yan uwanki da ma mutanen da kike mu'amalanta. Duba da fassarar da ake mata masu hawa mota da kuma masu gida su gina su dinga zuwa kawai suna weekend a ciki, kuma alhalin suna aiki ba kuma su da miji, sai wani zargi ya shiga tsakani. Kin ga idan kika ya hakan, kin fidda kanki daga zargi, kin fidda kanki daga tunanin dan adam a kanki na cewa baki da miji, kamar ko kina yawon banza ne ko kina kawo mazan da bai dace ba gidanki.
Baka ganin hakan ba zai jawo gare ni ba?
Hakan ba raini ba ne, ba wani shekaru nake da su masu yawa ba, ballantana a ce wai a tsufa ne ko wani abu. A ina ƙaramin yaro ne, ina so matasa su koya da gare ni. Duba da yadda duniya ta lalace, mutane da dama suna abin da bai dace ba, na gani kuma da na yi abin da bai dace ba, gwara in zo dai in yi auren, ya fi min mutunci, ya fi min kima. Duba da yadda wasu mutanen za ga matasa irin adult age nan ana ɗaukar su ana amfani da su a biya su, wanda ni kuma ba zan iya hakan ba. Gwara in aure muka yi da ke, na san aure muka yi da ke, in kuma ba aure muka yi ba, ba ruwana da ke, ballantana ma shiga sabgaki.
To mai sauraro, sai ya kasance da mu a sauran shirye-shiryen mu na nan gaba domin jin ta bakin irin waɗannan zawarawa. Mai sauraro, ku da dai manta kuna sauraron shirin Inda Ranka ne fa daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a. To madalla. To yanzu sai ƙorafin matuƙa da sahu a nan Kano da suke mamakin yadda sabuwar gwamnatin nan ke neman mai da gawayi ya koma toka ta hanyar shiga hurumin da suke ganin ba nata ba ne, bayan kuma da garin su aka yi amfani aka dama kunu a wannan gwamnati, amma kuma ake nema a shanye a gabansu suna ji suna gani a bar su da su illu da yi. Mai sauraro, magana ce dai tasu 'yan karotar da suke neman fara yin miƙar da ta wuce tsayin mayafinsu ta hanyar ɗaukar dimar magaji da nishi ko kuma fin mai kora shafawa, kamar da yadda wannan direban a sahu mai suna Abdullahi Abubakar ya zo yana tabbatar wa duniya.
Da mu da 'yan karota, mu muna gani an yi canjin gwamnati kamar za mu samu sassauci, to kuma yanzu abin sai yake nema ma gwanda da. Yanzu a da in gilas ɗinka ya tsage ba sa kama ka, amma yanzu koya gilas ya tsage za su kama ka. To wannan abin yana ci mana tuwo a ƙwarya. Nan bata da mun faka a nan ƙasa, 'yan karota za su kama mu. Ba mu da wajen fakin, a gwamnati ta tausaya mana.
To dangane da wannan ƙorafi mun yi magana da masu iko a hukumar karotan janjin dalilin suna zuwan farazani, in dai daman ba ƙazamin damu aka shirya gudanarwa ba.
Na farko doka ce, duk matukin babur ɗin adaidaita sahun da gilas ɗinsa ya ragargaje, doka tana da hurumi da za ta kama mutum a yi masa tara, lallai ya je ya canja wani. To amma idan tsagewa ya ɗanyi, ana ɗan iya kau masa da kai har ya samu ya canja wani ba tare da an kamo shi an hukunta shi ba. To ragargajewar za ta iya hana shi ya kalli gabansa sosai. Rashin kallon gaba kuma zai iya haifar da mummunan haɗari wanda ba a son ta kai ga wannan.
To Allah ya kyauta, yanzu sai labarin wani ɗan ƙasar Indiya da ya kwashe shekaru 66 ba tare da yanke farce ba, amma an ci sa'a bana ya yanke.
Wakilinmu Zakariya Adamu na da ci gaban wannan labari.
Mutumin mai shekaru 87 mai suna Shirda Chila, ɗan asalin yankin Fun ta ƙasar Indiya, wanda farcen nasa ya kai tsayin mita 179, ya ce ya daina yanke farcen nasa ne tun a shekarar 1952. Ya ce a lokacin da malamin su ya yanke masa farcen sakamakon saɓanin da suka samu da wani abokin karatunsa, har malamin nasu ya ce abu ne mai matuƙar ban mamaki a ce mutum ya bar farcensa haka ba tare da ya gyara ba. Sai dai daga baya an ba shi lambar girmamawa ta Guinness Record. A yanzu haka wannan farce yana gidan adana kayan tarihi na duniya.
To yanzu sai ƙasar China, inda aka hana yara yin amfani da yanar gizo da daddare. Shin ko me ya zafi haka? Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa na da ci gaban wannan labari.
Kazalika ta ce yara masu shekaru 16 zuwa 18 a yanzu za su riƙa amfani da yanar gizo ne kawai na tsawon awa 2 kacal. Bugu da ƙari, yara masu shekara 8 zuwa shekara 15 za su ringa amfani da yanar gizo na awa 1 kacal. 'Yan ƙasa da shekara 8 kuwa za su iya shafe minti 40 ne kawai a kullum. Dokar ta ce wasu shafuka da kawai aka yi ittiƙafi suna da amfani ga yara za a ƙyale su su yi amfani da su sama da wannan lokacin. Sai dai hukumar bata yi bayani akan shafukan ba. Wannan sabon matakin dai shine irinsa na baya-bayan nan da gwamnatin China take sanyawa domin rage yawan sabon da yara ke yi da intanet. Matsalar da take ta tasamma zama ruwan dare. Ko a shekarar 2019 sai da gwamnatin ta rage tsawon lokacin da yara za su iya shafewa suna wasanni ta intanet zuwa minti 90. A shekara ta 2021 kuwa an daɗa tsaurara matakan, inda aka mayar da awa ɗayan kawai a ranakun Juma'a da Asabar da Lahadi da kuma ranakun hutu.
To a nan kuma tsohon kwamishinan addinai na Kano ne Muhammad Tahir Baba Impossible ke jan hankalin tsofin gwamnonin Kano, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da su guji miƙar da ta wuce tsayin mayafinsu yayin da suke magana, domin kamar yadda ake faɗa su iyayen al'umma ne.
Muna son mu jawo hankalinsu su duka biyun a matsayin mu da dattijan jiha don su gano wato hatsarin wato cece kuce da suke yi da gore-gore da suke a tsakaninsu da faɗan mata da suke yi. Dan Allah dan annabi muna sanar da ku, ku dawo hankalinku, ku dawo nutsuwarku, ku daina ce sa'in sa a tsakaninku.
To Allah ya kyauta, yanzu sai kotu, inda 'yan sanda suka gurfanar da wani mutum a gaban kuliyar Manta Sabo amma fa ta shari'ar musulunci bisa zargin sace babur ɗin makocinsa, ko da yake ya gaya kotun cewa aro ba sata ba ne. Wakilinmu Aminu Audu Baka Noma na da ci gaban wannan labari.
An gurfanar da Yasir Yahaya Tudun Maliki a gaban kotun Hisba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa bisa ƙunshin tuhumar sata, kuma bayan karanto masa ƙunshin tuhumar ya amsa laifinsa. Ana dai zarginsa da ɗauke babur ɗin maƙocinsa wato Nuhu Umar a unguwar Tudun Malikin yayin da ya ajiye babur ɗin ya shiga gida, shi kuma awon gaba da shi. Amma shi wanda ake zargin ya shaida kotu cewar ba sata yi ba, aro yayi. Kotun dai ta sanya shi a hannun beli idan ya samu mai karɓar sa.
To a gaida Aminu Audu Baka Noma, yanzu sai fanninmu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke nan Kano, kuma ake neman kuɗin registration har ₦47,900. Haka zalika filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah da ke fama da ciwon sikila, kuma asibitin yara na Isiyaka Rabiu da ke nan Kano ya nemi kuɗi har kimanin ₦10,000 domin yi masa aiki. Haka zalika mun karɓo ta takarda da cibiyar lafiya ta Al-Amin Medical Center ta rubuto tana neman kuɗi har kimanin ₦200,000 domin yi wa wani bawan Allah aiki, da fatan dai al'umma za a taimaka. Duka-duka a nan wannan shiri na Inda Ranka ke dasa aya, madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, musamman Aminu Audu Baka Noma, Zinira Garo Baban Ladi, sai Zakariya Adamu, Abdulrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdulrahman Ado Baba su ne suka ɗauki jimirin sada da ku duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasiru Salisu Zango. Bilaminu El Idris Turmudan na gabatar ke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ci gaba da yawan tanga ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakar ko ta ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da bamu kariya, amin sun amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.